Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an gano cewa manyan jigajigan NNPP na ƙananan hukumomi 44 na Kano na matsawa gwamna Abba Kabir Yusuf ya koma APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Rahotanni sun bayyana sabbin bayanai game da jita-jitar sauya shekar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf daga NNPP zuwa APC mai mulki. A rawaito cewa manyan jigajigan NNPP daga dukkanin ƙananan hukumomi 44 na jihar ne ke jagorantar matsin lambar, inda suke kira ga gwamnan da ya sauya sheka zuwa APC domin amfanin jihar Kano. Kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida na jihar Kano Ibrahim Waya ya bayyana haka a wata hira ta musamman da AIT Live. Ya ce masu ruwa da tsaki a NNPP sun yi imanin cewa haɗin kai da jam'iyyar da ke mulki a ƙasar zai kawo ci gaba da dama a jihar. Waya ya ce tattaunawar sauya shekar na ci gaba da gudana cikin natsuwa da kwanciyar hankali, kuma wasu fitattun NNPP na tuntuɓar ra'ayin gwamna Abba Kabir Yusuf da kuma jagoran jam'iyyar ta ƙasa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kan yiwuwar ɗaukar wannan mataki. A cewar sa, dukan Kwankwaso da Abba Kabir Yusuf shugaba ne masu kishin Kano waɗanda ke fifita muradin al'umma. Ya ce sun fifita muradin jama'ar su fiye da bukatun kansu ko na siyasa, don haka akwai yiwuwar su amince idan sun ga hakan zai amfani jihar. Sai dai har yanzu babu wata alama da ke nuna samun saɓani tsakanin gwamna da jagora Rabi'u Musa Kwankwaso, duk da raɗe-raɗe da ke yawo a wasu kafafen yaɗa labarai. Rahotanni sun kuma nuna cewa a hali yanzu Kano na cikin kwanciyar hankali, kuma tattaunawar siyasa na gudana ba tare da tashin hankali ba. Sai dai ana ganin lamarin na ci gaba da zafafa siyasar Kano, duba da yadda Rabi'u Musa Kwankwaso ya raini Abba Kabir Yusuf a siyasa, kuma a matsayinsa na mai gidansa wadda ya mara masa baya ya zama gwamnan Kano. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.